Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci da kasancewa cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci muna kawo muku abubuwan da suka shafi na samun kuɗi a online. Yau ma muna ɗauke muku da wata hanya da za ta baka damar samun kuɗi a online ba tare da ka sa kuɗinka ba, ta hanyar amfani da Binance. Da farko dai, wannan wani airdrop ne wanda a yanzu haka an yi listing ɗinsa a Binance, to amma kuma ba a fara trading ɗinsa ba. Za a fara trading ɗinsa nan da kwana 2 da kimanin dai kwana 3 haka. To amma sun ba da dama ga duk wanda yake amfani da Binance ɗin zai iya samun shi a kyauta. In ma baka amfani da Binance, to za ka yi amfani da Trust Wallet. Amma dai idan za ka yi amfani da Trust Wallet, to za ka je ka ɗauko wallet address na Ethereum ne. Da farko dai, yadda za ka yi a nan shi ne, za ka je akan description na wannan bidiyo, za ka danna link ɗin, zai kai ka inda za ka yi register. Bayan ya kai ka inda za ka yi register, abin da za su buƙata a wajenka shi ne ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na cikin Binance. To sai mu shiga a cikin Binance ɗinmu kamar haka. Bayan ka shiga a cikin Binance, zai buƙaci ka je ka nemi wato shi wannan coins ɗin. Sai mu danna waje inda aka rubuta alamar wato wallet, sai ka danna kan deposit gashi, sai ka yi searching ɗin sunan coins ɗin Ena, ina ga sunansa Ena, gashi ina ganin shi ne. To kana searching ɗinsa za ka ga ya bayyana a nan, sai ka taɓa shi. Gashi kana gani, to sai ka taɓa gashi nan a alamar Ethereum ɗin nan, sai ka ɗauki wannan wallet address ɗin, sai ka je ka saka. Kana saka shi, sai ka danna submit ƙasa, za ka ga ya register successfully. Daga nan za su baka coins ɗinsu, wanda a yanzu coins ɗin a matakin pre-sale yana a 0.01, amma za su yi launching ɗin coins ɗin a wato a $1. Za a yi launching ɗinsa a $1 kamar yadda suka bayyana, gashi nan kuna gani, za a yi launching ɗinsa a $1. To kaga a taƙaice, idan har ya zo a $1 ɗin, ka samu $500, wannan kuma ka same su ne a kyauta. To za ka yi amfani da shi wannan wato bot ne domin ka yi inviting ɗin mutanenka, ka cike shi wannan wato minimum withdraw ɗinsa. Kuma za ka iya save referral idan har kana da Trust Wallet da dama, kuma za ka yi buɗa su. Abin da suke bayarwa ga duk mutum ɗaya kai inviting, suna baka guda 200. Kuma idan ka kai 1,500 za ka iya yin withdraw ɗinsa. To kaga a taƙaice, tunda kana da 500, za ka yi inviting ɗin mutum biyar ne, sai ka yi withdraw ɗinsa lafiya lau. Ga inda kake ganin alamar wajen withdraw ɗin, sai ka taɓa shi, sai ka yi withdraw. Ka gan shi, gashi nan kana gani. So sannan kuma za ka iya wato join na Telegram channel ɗinsu domin ganin wasu ababen haka. Ga kuma inda za ka ɗauki link ɗinka, gashi nan kana gani, ni ga link ɗina nan. Bari mu je in nuna muku wato a cikin Binance ɗin domin ganin wato tabbaci a kansa. Ok, so bari mu ɗan shiga a Binance ɗin. Yawwa, yanzu ga mun shiga cikin Binance, sai mu danna inda aka rubuta alamar wato back ɗin nan. Ga inda kake ganin alamar discover ɗin nan a ƙasa, shi zaka taɓa domin ganin shi wato countdown ɗin shi wannan coins ɗin yana tafiya. To idan ka taɓa shi, za ka gani ga wannan Ena ɗin kana gani, gashi kana gani, saura kwanaki 2 da awa 21, gashi nan dai kana gani. So saura kwana 3 da taƙaice, gashi nan kana gani, saura kwana 3 wato a fara kasuwancin sa. To kaga a haka za ka yi kai ka tara shi da yawa. Idan Allah ya sa ka samu kuma ka tattara ka ciccire, Allah ya sa ka cire kayanka, ka samu wannan, kuma insha Allahu rabbi za a samu maƙudan kuɗi da shi wannan. Duk wanda ya kalli bidiyon nan ya je hanzarta ya je ya rijistan shi, kuma dama tana zuwa a kowane lokaci, ga wanda suka yi amfani da ita za su amfana. Idan ba ku manta ba, a kwana baya da suka gabata mun kawo muku so bidiyo akan wani airdrop da ake kira da Hot Inu. Hot Inu airdrop ne wanda a yanzu haka ya samu yarda exchangeoji da dama za su yi listing ɗinsa. Don haka shi ma za a ajiye muku link ɗin shi akan description, wanda shi ma za ka yi inviting ɗin mutum uku ne, kuma sai ka cire shi lafiya lau zuwa Trust Wallet ɗinka. Kuma duk mutum ɗaya ka inviting, suna baka kimanin na dala wato 6. Yanzu ma ina ga sun mai da shi kimanin na dala 8 haka. To zan dai ajiye muku link ɗinsu gabaki ɗaya akan description, sai ku je ku yi register. Wannan shine takaitaccen bayani kan wannan, da fatan wannan bidiyo zai amfane mu. Haɗu a lokaci na gaba.